Masana kiwon lafiya sun ja hankalin jama'a game da illolin wanke haƙora fiye da ƙima, domin kuwa sun ce hakan na iya kawo lalacewar haƙora tare da haifar da matsalolin baki wanda zai yi wuya a iya magance su. Masanan sun ce wanke haƙori sau biyu a rana, safe da dare, shine abin da aka fi amincewa da shi, kuma duk wani ƙarin lokaci ba tare da buƙatar likita ba, to zai iya cire enamel wanda yake ba wa haƙora kariya. Mutanen da suke wanke haƙoransu akai-akai suna tunanin yin hakan shine mafi tsaftar baki, sai dai kuma akasin haka. Domin kuwa yin brush fiye da ƙima yana iya haifar da jin zafi a yayin da ake cin abinci mai sanyi ko kuma mai zafi saboda lalacewar enamel. Wani bincike da Hukumar Lafiyar Baki ta Duniya ta fitar ya nuna cewa fiye da kaso 35 na masu fama da matsalar haƙori suna da alaƙa da yawan wanke haƙori tare da yin amfani da brush mai ƙarfi ko kuma gogewa da ƙarfi. Hakan ne ya sa masanan suke shawartar jama'a da su zaɓi brush mai laushi tare da yin dabara wajen goge haƙoran da kuma wanke baki daidai gwargwado ba tare da tsanantawa ba. Shin ya kuke kallon wannan batu? Ku bayyana min ra'ayinku a comment section.